Tarkona ya kama, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutowa daga Libabatu Isa Lawan. To, ban san dai waye kuma tarkon nashi ya kama ba, shi ko ita ko kuma su. To koma dai waye, ni dai zan iya cewa dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah ne Ubangijin talikai, mamallakin sammai da ƙasai. Yayin da tsira da amincin Allah kuma su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa. Bayan haka kuma ina miƙa godiya ta marar adadi ga ɗimbin masu sauraron littattafan da nake karantawa a duk inda suke cikin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan. Allah ya bar ni da ku. Ina ƙaunar ku kamar yadda kuke nuna ƙaunar karatuna. Haka kuma sadaukarwan ma har ila yau naku ne masu sauraro. Allah ya sada mu da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Na gode da addu'o'inku da fatan alkhairinku gare ni. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Tarkona ya kama. Littafi na ɗaya, littafin Libabatu Isa Lawan. To, yau dai kai tsaye za mu tashi ne ji su da faɗa wai a ƙasar masu jajayen kunne. Mun wayi gari a Spain, a Spain ɗin ma a Catalonia, Espana, Barcelona. A babban birnin nasu mai yawan tarin jama'a wadda yake da tsohon tarihi. To, a can dai muka tashi, Catalonia da Espana, Barcelona. Haka zalika shi ma a can yake zaune. Waye shi? Wato Alhaji Bashir ɗan Boko. Alhaji Bashir ɗan Boko ne kuma tsohon ambasadan Najeriya ne a can ƙasar ta Spain ɗin. Yana da mata ɗaya ƙwallin ƙwal tare da 'ya'ya guda uku, Adam, Laila da Bilkisu mai laƙabi da Ummi. Laila ita ce take bin Adam sai Ummi. Tun bayan da aka sauke shi daga kan matsayinsa na ambassador, sai kuma makarantar University de Barcelona ta ɗauke shi aiki a matsayin lecturer. Ya ƙware sosai ta fannin rayuwar yau da kullum, mutum ne shi mai son hutawa, baya son a dame shi, don haka shi kaɗai ma bai yawaita magana ba, yana koyar da darasi ne akan language. Burinsa bai wuce ɗansa Adam ya samu nagartaccen ilimi ba, hakan ne yasa ya sama masa admission a nan cikin makarantar da yake, domin ya rinƙa kula da duk wani motsinsa, saboda yana so Adam ya kasance ya gaje shi a fagen ilimi ko ma ya wuce shi. Sai dai kash, hakan bai samu ba, domin kuwa Adam ma'abocin son rayuwa da holewa da 'yan matan Turawa ne, mafi yawancin lokaci yana tare da su, sai dai kuma duk da hakan to hakan bai hana shi karatu ba. Ganin haka ne yasa mahaifinsa bai takura masa ba, domin dama dai shi burin rayuwa dai na ɗan adam shine ya samu ya karatu. Ta ɓangaren maganar holewa kuwa, to kun san dai ta ɓangaren rayuwa kam ba a maganar holewa, ba a hana mutum, domin ɓangaren holewa da rayuwa ba a raba mutum da ita, domin mutum da holewar rayuwa sun zama ɗaya ne. Shi ya sa ma ya ƙyale shi, sai dai a wani lokaci yana masa faɗa. A ɓangaren Laila kuwa, bai amince Laila tana sa ƙananan kaya ba ko kuma irin su English wears ɗin nan, to sai dai kawai ta saka kayanmu na nan gida Najeriya irin su atamfa da shadda da sauransu. Laila ta taso yarinya ce tana son shigar mu, tana son wannan shiga tamu, musamman idan aka yi mata style ɗinkin ta fitted mai kyau. Idan ta shiga ta ɗora after dress a saman kayan, hakan ke sanyawa da zaran ka mata kallo ɗaya za ka ɗauko daga inda ta fito, ko kuma ka ɗauka daga jinsin Larabawa take, kasancewar ta fara ce tas gwanin sha'awa. To, duk zamansu a ƙasar nan fa da suke yi, Alhaji Bashir ɗan Boko hakan bai hana shi sada zumunci ba, domin duk shekaran duniya a gida Katsina yake yin ta, tare da iyalinsa, Hajiya Maryam da 'ya'yanta, Adam, Laila, Bilkisu.
Shekaranta 2 kenan rabonta da Spain ita Bilkisu, tun da ta auri wani babban ɗan kasuwa, sai ya kasance yau suna wannan ƙasa, gobe suna wancan ƙasa. Sai dai wani lokaci takan zo Najeriya. Amma dai yanzu takamamme suna zaune a ƙasar Germany. Kamar kowace shekara dai yadda suka saba zuwa Najeriya, yanzu ma ya rage musu saura kwana 3 ne kacal su iso garin Katsina. Hakan ne ya sa tun kafin su iso ya fara tseguntawa abokansa da suke zaune a Katsina cewar suna nan fa zuwa bikin sallah. Wannan kenan. To mafarin al'amarin dai kacokam sai ku biyo ni mu je zuwa cikin littafin Tarkona Ya Kama, littafin Libabatu Isa Lawan. Mafarin al'amarin a cikin garin Katsina ta Dikko, wato ɗakin kara, cike yake da baƙi masu zuwa sallah. Hakan ne zai tabbatar maka da cewa lallai gobe take sallah, saboda duk shagunan da zaka duba a cikin garin cike yake da mata 'yan siyayyar sallah. Dawakai kuwa sai shigowa suke yi ta kowane ɓangare na cikin garin kai tsaye kamar yadda aka saba gidan 'yar uwansa nan ya sauka, duk da dai ya gina katafaren gidansa a cikin unguwar GRA. Amma saboda shi ɗin mai son sada zumunci ne, ya sa ya sauke ɗaya daga cikin ɓangarorin gidan. Ai kuwa ana buɗe masa gate, goggon nan nata da ƙanwarta Amina suka nufi wurin motar nasu da su Adam suke ciki. Murnan ganin juna suke, amma ita Sha'awa san bata tare su ba. Tuni hankalinta ya tafi kan gogon nata wato Adam. Ma'aikatan gidan ne suka fara ɗebo musu kayansu suna shigewa da su cikin gidan. Adam ya ce wa Sha'awa, "Wai wannan wani irin kallon ne na meye ne iye? Sai wani cika kike kina batsewa." Sha'awa ta yi farfar ta yi fari da idanu tare da murmushi, a taƙaice ta ce, "Abin da kake ci shi nake ce mana." Adam ya yi dariya ya ce, Allah na tuba. Ai ni abin da nake ce har ki mutu wani ko ganinsa ba za ki ba balle har ki ci." Sha'awa ta ƙara rausayar da idanunta ta ce, "Sarkin cika baki kenan Adamsi. Kai dai kawai ka cika kuri ne, baka tunanin wata rana zaka dawo Najeriya mu fara zama zan rama? Aini ina na tsani irin ire-iren waɗannan halayen naku na 'yan matan Hausawa. Kun fiye son kanku da yawa, wata rana fa mu dawo ku mayar da mu bayan ku ko?" Adam ba ka mantuwa kenan, ai ba duka ba zagi, kuma ba duka ne ma aka taru aka zama ɗaya ba matan Hausawan ma. Sha'awa na kenan, ai idan maye ya ci ya manta, uwar ɗa ba za ta taɓa mantawa ba. Ta ce, "To yanzu dai duk ba wannan ba, mu je ciki ka samu ka ci abinci ka huta tukun, sannan ka bani labarin baturiyan nan wadda kuke soyayya." Adam ya jefe ta da wani mugun kallo wadda shi kaɗai ya san abin da kallon nasa yake nufi. Adam haɗaɗɗen matashi ne mai jini a jika, wadda da zaran ka gan shi dole ya burge ka, domin ko babu komai akwai wayewa a tare da shi. Dogo ne fari mai matsakaicin jiki, hakan ne ya sanya tsawonsa bai fito sosai ba, amma kallo ɗaya za ka yi masa kasan lallai ya gama haɗuwa. Wannan dalili ne yasa da yawa 'yan mata suke mutuwar sonsa. Adam Allah ya haɗa jininsa da na Sha'awa, har mutanen gidan suna tunani akwai wani abu a tsakaninsu, sai dai kas duk cikinsu babu wanda ya taɓa kuskuren furta wa ɗan uwansa wata kalma da ta yi kama da ta soyayya. Sha'awa ba fara ba ce, kalar fatarta kalar kofi ce, sai dai kuma Ubangiji ya mata baiwa da jiki mai kyau. Tana da kyan jiki, tana da kyan diri da kuma doguwar fuska mai ɗauke da dara-daran idanu farare tas, wanda da su ne suke ƙara fito mata da siririyan kyanta a fili. Yanayin jikinta kuma irin na isassun matan nan ne waɗanda kowane namiji zai ji sha'awarsu. Goggo Safiya ce mahaifiyarta, sai dai kuma tun suna ƙanana mahaifinsu ya rasu. Hakan ne yasa duk lokacin da ɗan uwanta ya zo Katsina a gidan yake sauka shi da iyalansa. Lawansi, Musti, Adamsi duk abokanan juna ne. Kowace shekara tare suke shagulgulan sallah. Musti ɗan abokin daɗin Adam ne. Su kuma suna zaune ne a nan garin Abuja, sai dai asalinsu su ma 'yan Katsina ne, su ma zuwa suke yi bikin sallah a nan Katsina. Lawansi kuwa, wato Lawan, Maƙocin su Sha'awa ne, don haka abotansu ta zo ɗaya ne, kowane ma'abocin son hutu ne dukansu. Musti ya taho musu ne da manyan kuɗi daga Abuja, haka shi ma Adamsi. To sai dai ko a koyaushe maganarsu ba ta wuce Katsina babu wurin kashe kuɗi. Haka dai suna maneji ne su shiga gari. Yau ma dai kamar kullum Adamsi shi kaɗai suke jira a fasa dare. Suka nufi cikin gari a cikin motar Musti gurin budurwar Lawansi. Nan fa aka fara zuwa domin shi ne ɗan gari. Bayan sun tsayar da mota sai Musti ya dubi Lawansi ya ce, "Mutumin, amma fa kana hutawa a gurin yarinyar nan. Ina son dalin da babbar yarinya wannan aiko a Abuja sai haka." Musti, banda muguwar fahimta fa. Ni duk harkata da 'yan mata bana yadda na taka budurwa. Ni da wannan yarinyar just romance shine kawai. Adamsu ya ce, "Ai idan dai ana yin wannan shi kenan." Suka yi dariya gaba ɗayansu. Daga nan kai tsaye wata hotel suka nufa, inda tun daga kan harabar wurin suke cin karo da manya-manyan karuwai cikin shiga ta fitsara. Sai kawo wa Adamu hari suke yi yana share su. Daga can nesa kuma idanunsa suka hango masa wata kyakkyawar budurwa, don haka ya ƙarisa isa gurin da take. "Hai, ‘yan mata." Ta waigo ta dube shi daga sama har ƙasa, ta yi wani walwali da idanunta game da yin murmushi. "Kana son magana da ni ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ce, "Ok, mu je mana." Ya riƙo hannun ta riƙo hannunsa ta jawo shi zuwa ɗakinta. Babu komai a ɗakin daga katifa sai wasu jakunkuna guda uku, da alama kuma duk a cike suke da kaya. Ta sake dubansa ta ce, "Ya kake?" Cikin wata zazzaƙar muryarta mai daɗi tana taunar cingama a bakinta. Ya ce, "Lafiya, ya kasuwancin naki?" "Kasuwanci mai tsananin zafi." "To ka biya 1,000 kafin a fara magana." Ya nanata cikin ransa. Ai ajinta ya wuce hakan. Su a can Turai kyakkyawar yarinya ai ta fi ƙarfin euro 30 ko mafin hakan. Ta katse masa tunani ta hanyar cewa, "Baka shirya ba kenan, ko kuɗin sun yi maka tsada ne?" Ta faɗi haka tana ƙoƙarin yaye rigarta da nufin ta nuna masa ƙirar jikinta da ƙirjinta. Don ta ƙara tayar masa da hankali. Lokaci ɗaya kuma ta ɗora santala-santalan yatsunta akan kafaɗarsa tana murmushi. Ya haɗiye wani busasshen yawo wadda yake a cikin bakinsa, ya girgiza kansa ya ce, "A'a, bai yi tsada ba, kamata ya yi ma a ce kin fi haka, sai dai zan iya gane hakan ne kaɗai akan wannan katifar taki." Ya faɗi hakan ne yana mata wani irin shu'umin kallo, tana wani rausayar da kanta tare da sanya hannu ta mayar da gashin kanta baya wadda ya zubo gefen fuskanta, ta kaɗa idanunta ta ce, "Wow, ka ce yau na haɗu da babban yaro." Wasu babban yaro ma an ji jiki Jabir. To za ka iya biyan daidai kuɗinka. Hannunsa ya sa cikin aljihun wandonsa ya fiddo da wasu kuɗaɗe na Najeriya 'yan naira dubu dubu, yana kallonta ya fiddo da kuɗaɗen ƙasar waje rafa guda. "Wanne kike so a biya ki da shi?" Ta cika da mamaki ta girgiza kanta tana waro idanu ta ce, "Ko yaya, ai ba sai na faɗa ba, tuwon girma miyar sanama." Ya yi mamakin jin Hausar ta haka, sai dai kawai ya ja bakinsa ya shiru, ya sanya hannunsa ya janye kuɗinsa ya ce, "Wannan duk naki ne." Ta mai da dubanta ga kuɗin nan ta rausayar da idanunta cikin mamaki ta ce, "Za ka iya cire kayanka domin na fara biyan ka kuɗinka kenan, ko kuma na cire maka rayuwa kenan." Akan kuɗi kaɗan fa ya ga kyakkyawar halittar da Allah ya yi mata akan kuɗaɗe kaɗan. Nan take ta kwaɓe masa jiki ta yi zigidir ya ƙare mata kallo. Masha Allah. Bayan ya gama ƙarewa halittar ta kallo da yabawa, ya taɓa jikin da Allah bai halitta masa ya taɓa ba. Ya yi abin da ya zama sanadin zama wani sirri a rayuwarsa. Bayan kamar minti 20 da al'amarin tuni ya wakana, har yana ƙoƙarin mayar da kayansa jikinsa, ita kuwa yarinyar tana kwance. Ya dube ta zigidir take, yayin da ita ma take masa wani irin shu'umin kallo mai rikitar da duk wanda aka yi ma. "Ki tashi ki sa kayan ki mana."
Ta limshe idanunta tare da buɗe su, ta kalle shi tartar, ta ce, "Ina tunani ne akan ka tilasta mini zuwa kemis." "Me za ki yi a kemis kuma?" "Zan siyo magani mana, ka san dai baka yi amfani da kwaroron roba ba, haka ka shige ni." "Oh, dole sai kin sha magani kuma?" Ta ce, "Dole zan sha magani mana, ballantana kuma gashi daga gamawanka ma gaba ɗaya ina jin wani abu mai kama da kasala, kuma duk jikina ya mutu." Lokaci guda ta tashi tana ƙoƙarin sa rigarta. "Ok, to ya kamata ki sha domin ki samu nutsuwa. Ni zan tafi, abokanaina suna jira na." Ta ce, "Su ba za su kashe gobaran ba ne?" Ya dube ta cikin rashin fahimtar abin da take nufi, ya ce, "Kamar yaya?" Ta ce, "Da yawa ku Hausawa Hausawa ne ai." Na ce, "Ko haka dai nake na ga Hausawa na ce na cewa wai ruwan kashe gobara ne ba a tararsa ake ba a tararsa amin. Na san kai Bahaushe ne, ka san abin da kuke nufi da haka, tunda dai ku a bakin ku Hausawa na ji." Ta yi dariya, haƙoranta suka fito, a yanzu ne ta ƙara masa wani irin kyau sosai. Ya ce, A Kano aka haife ni, a can na tashi. Na yi karatu, mafi akasari a cikin Hausawa nake rayuwata. To ya ban jin Hausa?" A ce, "Gaskiya ne, to ni zan tafi, sai wani lokaci idan na da." Ta ƙaraso gurin da yake tsaye, ta riƙo hannayensa tana masa wani irin kallo, tana kaɗa idanu, ta ce, "Da gaske za ka dawo wani lokaci?" Ya ce, "Me zai hana ni dawowa?" "To ko za ka dawo dai, sunana Alero, kada ka shiga ɗakin wata, ka san ni fa ina da tsananin kishi." Yayi dariya yana ƙoƙarin buɗe ƙofa, ya ce, "Kar ki damu." Ta yi masa rakiya. To kun ji mafarin lamarin kenan. Don haka mu je zuwa a cikin labarin Tarkona Ya Kama. Cike da dariya yana ƙoƙarin buɗe ƙofar, ya ce mata, "Kar ki damu." Ta yi masa rakiya. A gefe guda kuwa, Sha'awanatu tana kwance akan doguwar kujera a falonsu tana latsa waya, hankalinta ya matuƙar ɗaukewa ne akan chatin ɗin da take. Hakan ne yasa ba bata ji lokacin da Adam ya shigo falon ba, har ya zagayo ta bayan kujeran da take kwance, ya tsaya tare da zuba mata mayatattun idanun nan nasa. Ganin da ta ganin ba ta da niyyar kallonsa ne yasa ya kai hannu ya ƙwace wayar. Ai kuwa take ta firgita ta da hayyacinta. Wani wuntsulowa ta daga kujeran. Adam ya kyalkyale da dariya, sa hannu ya shafo saman kansa, ya kalle ta, ya watsa mata idanun nan nasa, ya ce, "Oh, sorry sister, na baki tsoro ko? To ki haƙuri, ban san kina da tsoro haka ba." Ta yi murmushi cikin shagwaba ta ce, "Sai na rama. Haba yarinya, idan dai ni ne sai dai in kira me haka ka ce?" Ya ce, "Yes, na faɗa da babbar murya. Ya zagayo zauna kan kujera a gajiye. Ta ce, "Ka gaji ne?" Ya ce, "Sosai ma, zo ki min tausa." Sha'awa ta yi saurin sanya hannunta ta toshe bakinta tare da zaro idanu waje, ta ce, "Rufa mini asiri." Ya yi murmushi ya ce, "Na rufa miki asiri, to tashi ki kawo min abinci, yunwa nake ji." Ta tashi ta nufi hanyar zuwa kicin, har sai da ta kusa sai ya kwala mata kira. Ta ja ta tsaya ta waigo, "Zo nan, kin san abin da nake so ne?" Ta girgiza kai, "Sai ka faɗa." "Kada ki kawo min abinci mai nauyi fa, ki kawo mini kaɗan mara nauyi da kuma drinks ya isa." Ta ce, "To." Cikin ƙanƙanin lokaci Sha'awa ta kammala komai ta kawo masa. Yana daga kwance kan kujera. Ta ce, "Na haɗa, gashi can kan tebur." Ya harare ta ya ce, "Ba zan iya hawa kan tebur ba." "Saboda me?" ta tambaye shi. Ya harare ta ya ce, "Ba zan iya hawa tebur ba. Ba na ce miki na gaji ba? To bari in ɗauko darduma in shimfiɗa maka a nan." Ya ce, "Hakan ya yi daidai." Babban darduma ta ɗauko ta shimfiɗa masa tare da jera kayan abincin a kai. Adamsi kuwa ya ɓingire soma kwasar abinci saboda daɗi, har lumshe idanu yake yi. Ya kalle ta ya ce, "Tabbas duk mijin da ya sa'ar mallakar ki a matsayin mata, to ina mai yi masa tabbacin zai more da samun macen da ta iya girki." Sha'awa ta yi magana cikin nata salo da kissar nata, "Na gode da wannan yabon nawa da kai." Bayan ya gama cin abinci, Sha'awa ta kwashe kayan abincin nan ta kai kicin, sai da ta gyara wurin sannan komai tsaf suka ci gaba da hiransu. Washe gari da safe, misalin ƙarfe 11:30 na safe, Sha'awa ta gama haɗa breakfast ɗin Adamsi. In kasancewar tun zuwan shi garin dama ita take haɗa masa abinci, domin a faɗarsa ya ce baya jin daɗin abincin kowa sai nata. Hakan ya sa Sha'awa ta ji daɗi a ranta.
Sanye take da wata atamfa sufa, an yi mata ɗinkin riga da siket. Ɗinkin ya yi matuƙar amsar jikinta, kai zaka ce dama a jikinta aka ƙirƙiri ɗinkin. Ta tura ƙofar ɗakin tare da yin sallama. A kwance yake saman gado, jikinsa daga shi sai wando short short nega. Hakan da sha'awa ta gani ne yasa ta dawo da sauri. Adam sai yunkura ya tashi zaune ce, me haka zaki shigo kuma sai kika fita da sauri, sai ka ce wacce ta ga wani abin tsoro? Ku fa wallahi 'yan matan Hausa wannan matsalan ku kenan, kun cika gidadanci da rashin wayo. Ta ce, ba zan dawo ba sai ka tashi ka saka kaya a jikinka, ya za ka zauna haka? Sannan sai na dawo. Adam sai ya murmushi. Sha'awa tana daga zaune a bakin ƙofar ɗakin, sai da ya gama kimtsawa sannan ya kira ta. Ta shigo ɗakin ta ajiye masa faranti mai ɗauke da kulolin abinci, ta dube shi ta ce, to ko kai fa yanzu haka ai ka fi kyan gani. Ya yi murmushi. Ta ajiye farantin ta zuwa za ta bar ɗakin, ya ce, a'a, ina kuma za ki je? Ai kin san dai ƙarya kike ki ka mini abinci ki ce za ki tafi, ko baki zuba min mu ci tare ba? Kin san tun zuwa na garin nan bana cin abinci da kowa sai ke. Ta yi murmushi ta ce, to bari na zuba maka, amma ni dai ba zan ci ba. Ta durƙusa a gaban shi tana zuba masa abinci, ta tura masa plate ɗin gaban shi, ta yunƙura za ta tashi ta bar gurin, ya saurin riƙo hannunta. Ta ɗago kanta ta kalle shi game da ƙoƙarin ƙwace hannunta, amma fa ta yi iyayenta ta kasa kalle ta. Ya ce, haba yarinya, ya za a yi na riƙe ki, na riƙe hannun ki ki ƙoƙarin ƙwacewa? Ai ƙarfin ba ɗaya ba. Ta marailaita murya ta ce, to na ji, na ji, ka yi haƙuri yayana. Ya tsira mata mayyatattun idanun nan nasa masu kashe jiki ya ce, sai dai idan kin amince za ki zauna mu ci abinci tare. Ta shiru bata ce masa komai ba. Hakan da ya gani ne yasa ya kuma matse hannun nan. Ta yi siririyar ƙara cikin shagwaba ta ce, zan ci. Ya ce, oke, fara ci in gani. Ya saka mata cokali cikin plate ɗin nan da ta zuba masa abincin nan. Suka gama cin abinci tare ta ce, ya Adam, idan an jima za ka kai ni kasuwa? Ya ce, kamar ƙarfe nawa zan kai ki? Ta ce, ƙarfe 5, domin idan lokacin rana ta yi sanyi kasuwan ta fi daɗin shiga. Hakan yayi? Ta ce, to shikenan, zan je na gyara wa gwaggo ɗakinta. Falon ya kasance yana cike ne da ‘yan uwa, ana ta hirar zumunci tsakanin mahaifin Adam Alhaji Bashir ɗan Boko da mahaifiyar shi Hajiya Maimunatu, sai gwaggo Sha'awa. Hira suke sosai game da barkwanci. Sha'awanatu da Adam suka fito da nufin su tafi kasuwa. Hajiya Maimuna ta ce, sai kuma ina? Sha'awa ta kalli Adam, shi ma ya kalle ta, suka yi wa juna musayar murmushi. Adam ya ce, za mu je kasuwa. Daɗin Adamsu ya ce, to bari in ƙara muku kuɗi mana. Ya sa hannu aljihu ya ce, ya miƙo musu kuɗi masu yawa ya miƙa wa Sha'awa ya ce, gashi sai ki ƙara sayayya a sai kayan kwalliya. Ta durƙusa gaban shi ta amsa game da godiya, suka jera tare suka fice daga cikin falon. Sun yi matuƙar burge iyayen nan nasu ba kaɗan ba. Da daddare Adamsu ya shirya cikin ƙananan kaya. Sun yake da riga t-shirt mara hannu tana nan ruwan ɗorawa da ratsin fari, sai wando jeans blue. Ƙafarsa sanye take da takalmi sau ciki. Ya sa bakin tabarau a fuskansa, ga ƙamshin turaren da ke tashi a jikinsa. Ya fito daga ɗakin ya nufi gurin da aka tanadar domin ajiye motoci na gidan. Ya ɗauki ɗaya daga cikin motocin ya fara jan motar cikin nishaɗi hanyar hotel ɗin da Alero take zaune ya nufa. Domin tun wayewar garin yau babu abin da ke masa ke cin zuciyarsa irin sha'awarta. Yana faka mota ya fita. Mata ne karuwai, manyan karuwai suna tsaitsaye, kowace ta yi shiga na wadda za mu iya kira da tsirara. Shiga na rashin mutunci, duk inda ya bi ya wuce sai ya samu wadda za ta yi masa magana ta yin kanta. Amma duk a banza, domin ko ɗaya babu wacce ya ji ko da ɗigon sha'awarta a cikin ranshi. Ta kusa da ɗakin Alero tana tozali da Adam, ta yi saurin saukowa daga kan bakin ƙofar da take tsaye ta ƙariso gurinsa, tana tafiya tare da wani salon iskanci da yanga. Sai kaɗa ƙirjinta take suna wani irin rawa. Ta tsaya a gaban shi tana masa wani hatsabibin kallo.
To fa.
Cikin jan ido da ɗora hannayenta akan kafaɗarsa, ya yi saurin buge mata hannu ya ce, me haka ne? Ba na son shashanci. Ta kaɗa idanunta tare da rausayar da kanta gefe ɗaya ta ce, haba baby, ya za ka min haka? Ka zo zan Zan maka ko me kake buƙata, zan ji yadda kai daɗi fiye da zuma. Tana faɗan haka ta nufe shi da nufin ta rungume shi, ya saurin hankaɗe ta. Ballantana kuma da ya tuna maganar da ta ce masa, ita fa tana matuƙar kishi fiye da tunaninsa. Ɗakin Alero ya nufa, yana yaye labulen ɗakin ya hango ta kwance sanye da riga da siket mai dogon hannu fara, sai wando tirikwata irin mai bin jikin nan. Hakan ne ya ba wa ƙugunta daman fitowa tamkar ɗaukan shi aka yi aka ɗora mata. Kanta kuma ta sha wani irin kitso ne na kalba ƙanana wadda ya sha farin gashi. Wata doguwar sarƙa ne fashion ne ta rataya a wuyanta mai matuƙar kyau. Ga ƙamshi da ɗakinta yake yi da jikinta. Tana ganin shi ta yi saurin tasowa daga kan katifan da take kwance, ta iso gare shi tare da kallon shi tare da lumshe idanunta. Ta riƙo hannayensa tana murmushi ta ce, "Ban yi zaton za ka dawo gare ni ba, hankalina ya bala'in tashi. Na yi zaton ba za ka dawo ba, oh my God, me yasa kai ka tafi ka bar ni?" Ta faɗi haka cikin wani irin yanayi na tashin hankali da jan hankali. Ta ƙariso gurin da yake, ta zuba hannayenta kan kafaɗarsa, ta haɗa bakinsu tamkar dama shi ma jira yake. Nan take tarab ya amshe. Nan dai suka ci gaba da shashancinsu. Tun daga tsaye suke shashancin nan nasu har suka faɗa kan gado, kan katifa. Alero kuwa take ta fara raɗa masa a kunnensa, "I miss you, I miss you." Ya lalubo kunnenta yana raɗa mata, "Miss you too." Nan dai suka yi murmushi suka ci gaba da aiwatar da sha'aninsu, masha'arsu. My gentleman, Alero ta kira Adamsi. Ya kalle ta ba tare da ya amsa kiran da ta yi masa ba, ya zuba mata idanun nan nasa. Ta sanya yatsanta ta toshe masa idanu game da cewa, "Wannan kallon ƙurillan na menene?" Ya yi murmushi ya ce, "Ai ke ce, na ji kin kira ni amma kuma ban je kin faɗi wani abu ba." Ta ja karan hancinsa tana dariya, ya kai hannunsa ya riƙe hannunta gam. Sai wata ‘yar siririyar ƙara tare da yin zillo ta faɗo kansa tana magana cikin shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Gentle, so kake ka karya min hannu?" Ya ce, "Wane ni na karya wannan suwitin hannun? Ai idan na karya hannun nan to da me za a rinka shafa ni na ji daɗi?" Alero ta yi wani walwali da idanunta sannan ta lumshe su. Sha'awa ne ta sake motsa musu. Nan take suka sake ci gaba da harkansu. Wayo Allah. Suka gama masha'arsu. Aha, ya tafi. A gefe guda kuwa a can gida, Sha'awa tana jin isowar motan Adamsi ta yi saurin fitowa domin ta tarbe shi. Yana fitowa daga cikin mota kuwa Sha'awa ta ce, "Yaya Adam, tun da ka fita sai yanzu, ina ka je don Allah? Ko kana gurin budurwar taka ne?" Ya yi murmushi bai ce komai ba, ya yi gaba ta bi bayansa. Suna isowa cikin falon, Adam ya faɗa kan kujera ya zauna. Sha'awa ta yi tsaye gaban shi ta ce, "Adam, magana nake maka amma baka tanka min ba, ko na maka laifi ne?" Ya kalle ta bai ce mata komai ba. Hakan da ta gani ne ya sa ta yi fushi, ta juya da nufin ta bar masa gurin. Ya sauri riko gefen rigarta ta waigo game da hararen shi, ya murmushi ya ce, "Please and please my sister, kada ki yi fushi da ni." Ta ce, "Saboda me ba zan yi fushi da kai ba? Zan yi ma magana kana banza da ni." "Okay, sorry, wallahi ba haka ba ne, na gaji ne kawai." "Me kai ka gaji?" Ya murmushi ya ce, "Ba na son yawan surutu, ki je ki kawo mini fura mai sanyi na sha." Sha'awa ta yi shiru tamkar bata je shi ba. Adam ya kalle ta ya ga ta yi wani kicin kicin da fuskanta, wai ita a dole fushi take. Hakan ne matuƙar bashi dariya, ya bushe da dariya. Sha'awa ta kuma taɓuna masa fuska tana magana cikin shagwaba har da wani diddira ƙafafu sai ka ce wata ƙaramar yarinya. "Ya Adam, saboda me kake tsokana ta?" Shi kuma ya maimaita abin da take faɗa, sannan yana kwaikwayon yadda take magana. Ya ba ta dariya, don haka Sha'awa ta yi dariya sosai. Ta nufi kicin domin ta kawo masa furen da ya buƙata. Ta dawo hannunta ɗauke da kofi fura mai sanyi, ta ce ta sha nono, ta sha nonon kindirmo, ta sunkuya ta miƙa masa. Ta zauna yana sha suna hira da ƙyalƙyalewa da dariya. A cikin hiran tasu ne rigima ta sarƙe tsakanin Adam da Sha'awa, wai sai tsiya yake mata, ai ya fi ta kyau, ita kuma ta ce ta fi shi kyau. Ta ce, "Wallahi ka faɗa ne dan dai kawai ka ji daɗi, amma ni na fi ka kyau nesa ba kusa ba. Ni ban ga abin da zaka nuna mini ba.
In dai ban da farar fata, kuma ni ma ai ba black ɗin ba ce. To ni ɗin ma ai ba haka ba ne. Ta faɗi haka tare da murguɗa baki. Sha'awa ne kike murguɗa baki? Eh, an murguɗa maka. Tana faɗan hakan ta ruga da gudu ta nufi ɗakin baccinta, ta rufe ƙofa, daga baya kuma ta buɗe ta leko tana masa gwalo tare da gwalo da dariya. Ta mai da ƙofa ta rufe tana dariya. Da yammacin wannan ranar Sha'awa kuwa tana fitowa cikin shirinta, sanye take da atamfa sufa kalar ja da ratsin yalo, sai kuma ratsin baki a jiki. An yi mata ɗinkin riga da siket ne, ta yi matuƙar kyau. Ta fito zuwa falon ɗin, babu kowa a ciki sai Adam. Shi ma kuma shigowarsa kenan, ya kalli Sha'awanatu ya ce, "Haɗuwa kenan, ‘yan mata a gari." Sha'awa ta yi murmushi tare da langwabar da kai gefe guda ta ce, "Ya Adam, na yi kyau?" Ya ce, "Sosai ma kuwa ‘yan mata, ai na san idan na je gurin bikin nan da ke sai kin doke kowa, domin kin haɗu ‘yan matan gurin, saboda sai sun zo suna ganin ki tamkar zara a cikin taurari. Su zara ma an ji jiki." Ta yi murmushin jin daɗin yabon da ya mata, jakar hannunta ya riko ya ce, "Mu ga jakar." Ta ce, "Ba zan baka jakata ba." "Saboda me?" "Saboda tana da tsada mana." Adam ya ce, "Ai kuwa gara ma ki bari na gani sai ki amsa, idan ba haka ba zan karɓa ko da ƙarfin tsiya ne." Ya kama kiciniyar amsar jaka shi a wata ta sakar masa, ya buɗe jaka ya kalle ta ya ce, "Ashe ma jakar duk ta boge ne, iska ne a ciki, babu komai sai kayan kwalliya." Ya sa hannu cikin aljihun wandonsa ya ciro kuɗi ‘yan rafin ₦200 ya nuna mata tare da sa mata a cikin jakar, ya ce, "Ga wannan, ki sha sweet." Ta ce, "Amma fa ya Adam, sun yi min yawa." Ya miƙa mata jakar ya ce, "Sai dai in kin raina kawai shi ne za ki faɗa min haka." Ta yi murmushi tare da ɗan hararen shi ta ce, "Na gode ya Adam." Ya kaɗa kanshi ba tare da ya ce mata komai ba. Adam yana fita daga nan bai zame ko ina ba sai gurin aleronsa. Yana ɗaga labulen ɗakin ya hango ta kwanci kan katifa, sanye take da a jikinta da wata ‘yar doguwar riga wacce iyakacinta bakin cinyoyinta. Rigar kuwa ba ta da hannaye. Ƙamshin turaren Adamsi shi ya sanar da ita zuwan shi, don haka ta yi saurin waigowa tana masa wani murmushi na musamman wadda ni ɗan Hamza ban san yaya abin yake ba. Wani duniyar sai ma'aurata. Daga bakin ƙofan shigowa ɗakin ya ja ya tsaya, wai shi a dole ta zo ta tarbe shi. Ta gane abin da yake nufi, don haka ta taso da azamarta. Cikin takun yanga da yatsuna ta tsaya gaban shi tare da riƙo hannayensa tana masa wani murmushi. Kiss da manna masa a lips ɗin shi. Daga nan kuma suka rungumi juna. Haka suka ci gaba da kisin na junansu har suka faɗo kan katifar nan suka fara aikin shashancinsu. Hai, ba sai ka ce ba ku gajiya shegu. Wannan kenan. Sun ɗauki tsawon lokaci suna wannan yanayi na shashanci. Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare mana imaninmu. Albarkan Nabiyin Rahmatu sallallahu alaihi wa sallam. Suna kwance, tana kwance kan ƙirjinsa yana shafa gashin kanta tare da mata maganganu cikin raɗa. "Sweet baby, me ke damun ki ne? Na ganki cikin wani irin yanayi kwanakin nan, dukkin wani canzawa, kin zama silent." Ta ɗago fararen idanunta ta kalle shi tare da masa murmushi ta ce, "Babu komai." "Babu komai fa kika ce." Ta ɗaga masa kai. Da zai tafi ya ɗauko kuɗi mai yawa ya bata, ta amsa tare da masa godiya. Ranar wata Laraba kuwa sha'awa ta tashi mishi. Sun taso daga makaranta. Haka ya zauna ya kasance ya rasa yadda zai yi, yayin da gefe guda kuwa sha'awa ta taso daga makaranta. Tana zaune ne tana zaman jiran Adam domin sun yi da shi zai zo ya ɗauke ta. Tana zaune motar gidansu ta zo, ƙawarta zai ta zo ta gabanta har za su wuce, sai ta ga motar tana zuwa da baya-baya. Aka zuge gilas ɗin motar, ta ɗaga ƙofar, zai ne ta leƙo ta windo ta ce, "Sha'awa, ki zo mu je gida mana." Ta yi murmushi ta yi magana game da girgiza kanta ta ce, "Na gode Zai, yayana nake jira, na san kuma yanzu haka yana kan hanyar zuwa, muddin na tafi ba zai ji daɗi ba." Zai ta ce, "Shikenan, Allah ya kawo shi lafiya." Sha'awa ta ce, "Amin, na gode, sai gobe idan Allah ya kai mu." Suna barin gurin motar Adam na sanyo kai, amma sai sha'awa ta share shi tamkar bata gan shi ba. Adam ya faka a motar shi ya fito ya tako zuwa inda take tsaye, ta juya masa baya, wai ita a dole nufinta ta yi fushi da shi.
Adamsu ya tsaya a bayanta, ya sa hannayensa cikin aljihun wando gami da langwabar da kansa yana kiran sunanta. Amma sai ta yi masa shiru. Hakan da ya gani ne ya sanya kai hannunsa ya jawo mayafinta, ta waigo da sauri game da janye mayafinta ta harare shi. Adam ya murmushe ce, "Na gane abin da kike nufi ai. To yanzu dai ki haƙuri, domin na san na ɓata miki lokaci. Please sister, ko sai na kama kunne na ne?" Ta yi murmushi ta girgiza kai ta ce, "Ba sai ka haka ba, na yi haƙuri." Adam ya yi murmushi. Suka nufi gurin mota, ya buɗe mata ta shiga, ya tashi motar ta ya fice daga makarantar. Goggon Sha'awa tana zaune a falo tare da mahaifiyar Adam. Adam suka yi sallama suka shigo cikin falon. Sha'awa ta yi musu sannu da gida, za ta wuce zuwa ɗakin ta. Maman Adam ta kira Sha'awa ta matso kusa da maman, yayin da maman ta janyo hannunta ta ce, "Ala da yunwa kike ji yata? Na ga duk kun yi wani sukuku dukanku." Sha'awa ta yi murmushi ta ce, "A'a, ba yunwa nake ji ba." Maman Adam ta kuma cewa, "To ko yayan naki ne ya miki wani abu?" "Babu komai mama, kaina ne dai kawai na ji yana son ya mini ciwo sakamakon lakcan da aka yi mana yau yayi tsauri da yawa." Mama ta ce, "To ki je ki ci abinci ki sha magani ki huta." Goggon Sha'awa ta ce, "Haba hajiya, ki daina wani lallashin ta, sai ka ce wata ƙaramar yarinya." Maman Adam ta ce, "Ai Sha'awa har yanzu ƙaramar yarinya ce, je ki maza ki ci abinci ki huta." Adam dai yana zaune ne can gefe, bai ce musu uffan ba. Da daddare Adamsu ya fito sanye yake da ƙananan kaya, ya yi matuƙar kyau, sai gashi ƙamshi na tashi ya nufi ya tashi, ƙamshi na tashi a jikin shi na wasu turaruka wadda babu yadda za a yi ya mace ta kalle shi bata ji ya burge ta ba. Hotel ɗin nan da Alero take nan can ya nufa. Bayan ya faka motarsa ne ya fito, takunsa yana cikin ya nuna isa da gadarar da yake ji, ga hayakin taba sigari da yake bu yana bu ana ta busawa a gurin. Guri kuwa tamkar ana cin kasuwa ne, mata da maza sai holewarsu suke. Tir tir, Ubangiji Allah ka shirye mu, ka shirya mana zuri'a. Duk inda ya wuce sai mata sun kalle shi, wasu tamkar za su faɗa masa a kansa, kamar yadda ya sa ya tarar da ita a cikin 'yan kwanakin nan. Yau ma dai haka ya tarar da ita. Tana nan a kwance, daga ita sai wando tirikwata da kuma short nega da farar vest wadda ke jikinta saboda zafin da ake. Sautin kiɗa ne ke tashi, tana bin waƙar. Ya ɗaga labulen ɗakin, tana ganin shi ta miƙe zubur ta nufo gare shi ta rungume shi, shi ma hakan ya yi mata. Bayan ta rinƙa shafa sa tana faɗar irin yadda ta yi missing ɗin shi, daga nan fa suka faɗo kan katifa, ya fara tambayar ta me yasa ne duk wannan lokaci da zai zo sai dai ya same ta ba ta fita kamar yadda ta saba fita a da. Murmushi ta game da lakace masa kumatu da yatsanta ta ce, "Ka cika tambaya kwana biyun nan, sai nake ji na bana jin daɗi, jikina kuma kasala yana yawan damuna, ga bacci da yake yawan damuna, shi yasa bana fita. Yawan hakan ma ni fa gajiya nake yi da wannan harkar ɗin. Duk da dai na san bai zama lallai ne ka amince da abin da zan faɗa maka ba." "Da gaske kike abin da kike faɗa? Har cikin zuciyarki haka ne?" Ta ɗaga masa kai suka ci gaba da shashancinsu. Bayan sun gama shashancinsu suka huta, suka ƙara zango na gaba, tashin hankali. To a gefe guda kuwa, daga nan dai ni ɗan Hamza na tattara ko matsayina na bar wannan wajen domin shashancin zai yi yawa, kar a samu matsala, saboda tsaro ba don tsoro ba. Ta ɗaga masa kai suka ci gaba da shashancinsu. Ni kuwa na fece zuwa gida in ga me ke faruwa, don ciki na ya fara kiran Ciroma. Suna zaune a falo suna cin abinci, yayin da ni kuma ɗan Hamza yawuna ya gama tsinkewa. Hajiyar Adam da goggon Sha'awa tare da mahaifiyar Adam ɗin abinci suke ce suna hira. Mahaifiyar, wayo Allah, mahaifin Adam Amin da mahaifiyarsa da goggonsa da ce, "Ni ku akwai shawaran da nake so na baku." Maman Adam da goggon Sha'awa suka ce, "To muna sauraren ka Alhaji." Ya gyara zamansa game da cire gilashin idanunsa ya ci gaba da cewa, "Shawaran da nake so in baku a nan shine na lura akwai soyayya tsakanin Adam da Sha'awa. Wannan dalili ne yasa na yanke shawaran ya dace mu haɗa su aure, don haka idan za mu koma za mu bar Adam a nan a Katsina domin su ƙara fahimtar junansu.
Maman Adam ta yi murmushi ta ce, "Daddy, kamar ka san abin da ke cikin raina kenan, domin na fahimci akwai soyayya mai tsanani tsakanin su. Wannan shawaran taka ta yi daidai da tawa, sai dai mu tuntuɓi mahaifiyar yarinyar." Goggon Sha'awa ta saurin dakatar da su, ta yi murmushi ta ce, "Haba, ai kai da kaya duk mallakar wuya ne." Daddyn Adam ya ce, "Shi kenan, yanzu abin da ya rage, wanda ya rage mana shine mu bi su da addu'ar fatan alkhairi." Maman Adam ta ce, "To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Tashin hankali. Ni kuwa nan faɗan Hamza na san da cakwakiya, domin dai na san inda na baro Adam da aleronsa akwai cakwakiya. Gashi na fuskanci ya fara santa. To duk dai mu ɗunguma mu je zuwa ci gaban labarin littafin Tarkona Ya Kama Tarko. Waye ne zai kama a ciki ne? Tarkon Sha'awa ne ya kama ko tarkon Alero ne? Ko kuma na shi gogon naku Adamsu ne? To koma dai waye, mu je zuwa. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. A gefe guda kuwa, Musti da Lawansi zaune suke a ɗakin Adam, sai busa hayaƙin sigarin su suke yi. Musti ya ce, "Wai ina mutumiyar taka Alero?" Adam ya murmushi ya ce, "Tana nan. Kai guys, bebin nan ta haɗu ba, ta gama ke haɗewa. Aini duk matan da na yi mu'amala da su, tun daga kan Turawa har zuwa baƙar fata, ban taɓa samun macen da ta tara duk abin da nake so a jikinta ba irin Alero. Akwai wani sirri a tare da wannan yarinya." Take suka tafa hannu, Adam da Musti. Lawansi kuwa cewa yayi, "Ai dama tun da na ga shegin ya nace ma wannan yarinyar, na san akwai zuman da yake lasa." Suka sake kwashewa da dariya. Adam ya ce, "Bara ma in tafi gunta, domin a yanzu ma ba abin da nake buƙata irinta. Ina matuƙar son in kasance tare da ita, in sha zuman nan nata. Kai, bebin ta haɗu." Nan take Adam ya miƙe tsaye yana gyara kwalar rigarsa. Musti ya ce, "Adamsi, ka sha shagalinka." Nan fa tare suka fito daga ɗakin, daga bisani kowa ya hau motarsa suka nufi inda suka nufa. Adam kuwa gurin Aleronsa ya nufa. Alero tana zaune daga bakin ƙofar ɗakinta, tana ganin Adam ta wani uban tsalle ta ɗane bayan shi tana dariya, sai ka ce wata 'yar ƙaramar yarinya. A cikin kunnensa take raɗa masa, "I miss you, I miss you." Suna cikin ɗakin kuwa shi ma ya nuna mata lalle fa ya yi missing ɗinta fiye da tunaninta, fiye da yadda ita ta yi missing ɗinsa, domin gaskiya wannan karon ta wahala, ko ni ɗan Hamza na tausaya mata, domin bai mata da sauƙi ba. Bayan sun samu nutsuwa ne Adam ya riƙo yatsun hannayenta yana wasa da su ya ce, "Wai ni kam ya na ga duk yanayin jikinki ya sauya ne, ba kamar yadda na saba ganin ki ba, kuzarinki da komai?" Alero ta ɗago kanta ta yi masa wani irin duba wadda ya janyo masa duk ya ji wani kasala da mugun sha'awa ya rufe shi. Take lalubo bakinta suka fara, ta sake rufe shi gaba ɗaya, ta lalubo nata ta bashi, nan suka fara suka ƙara ci gaba da shashancinsu. Bayan sun sake samun nutsuwa ne Adam sai dube ta ce, "To ina jin ki, bani bayani. Ba na son na rinka ganin ki cikin yanayin damuwa, please ki faɗa min." Alero ta yi murmushi gami da rausayar da idanu ta ce, "Ban san me ke damuna ba, duk bana jin daɗin jikina." Hakan da Adam ya ji ne yasa jikinsa ya sanyi. A ruɗe ce, "Ko dai asibiti za mu je ne?" Ta yi murmushi gami da girgiza kanta ta ce, "No, kada ka damu, in na sha magani zai wuce." "Kin tabbata?" Ta ɗaga masa kai. A gefe guda kuwa, wasa-wasa dai soyayya ta yi ƙarfi tsakanin Alero da Adam. Sun kamu da son junansu so mai tsanani, kuma so irin wadda ni ba za ku iya jin sa a bakina ba. Kowanne yana jin ɗan uwansa a cikin ransa kamar me ba ma kamar Alero da take ji tabbas ba za ta iya rayuwa ba muddin babu Adamsinta. Sha'awa kuwa tana zaune ne a falo, gyaran kumbarta take, bata ji sallamar Adam ba, sai dai kawai ɗago kai da ta yi ta gan shi a tsaye a kanta yana kallon ta. Wani masifar faduwan gaba ta ji wadda bata taɓa jin irinsa ba a zuciyarta. Ta yi saurin ambaton Allah ta yau kuma ya mata kyau fiye da sauran lokuta. Yanayin kallon da ta ga yana mata nema ya sa duk ta ji ta tsargu, jikinta ya sanyi. Dan haka ta sunkuyar da kanta ƙasa. Adam ya tsugunno a gabanta yana murmushi, ya kai hannunsa zai riko hannunta, ta janye hannunta. Ya ɗago ya ɗan harare ta ya ce, "Mene haka? Ba gyara miki kumbar zan yi ba ne ma." Ta ce, "Ba na so." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Hakan nan sai ka riƙa taɓa ni kawai." Ya ce, "To menene dan na taɓa ki? Ki fa ƙanwata ce, ni fa yayanki ne. Ni fa tsiyata da ku kenan Hausa wannan, wallahi rashin wayewa, duhun kai na damun ku." Ta harare shi ta ce, Yo, ai dai ina ga kai ma Bahaushen ne, don haka ba ka da abin cewa, kuma wannan ai ba wayewa ba ne hanyar da ka ɗauko nan. Ka san Ubangiji ne da kanshi ya hani da haka. Adam ya yunkura ya tashi tsaye ce, da Allah ne karki damin da zancen nan, ka mini indomi ko wani abu dai, kin san cikin na ba komai. Ta kalle shi, tsananin son shi da take ji ne yana ratsa ta duk wata ƙofa ta jikinta. Ta limshe idanunta. Adam ya ce, wai me yasa kika sani a gaba ne kike kallo ni sai ka ce wani na canza miki? Ta yi murmushi game da yunkurawa ta tashi da hanzari cikin takunta min wadda kamar ba ta son taka ƙasan. A haka ta je ta tamkar mai tausayin ƙasa ta ɗauko wani abu. Bata ɗauki dogon lokaci ba ta kawo masa. Hannunta ɗauke da faranti ta ajiye akan center table, ta koma ta ɗauko masa ruwa da drinks ta kawo masa, ta zauna tana wani yatsa na fuska wai ita a dole ta gaji. Adam ya ce, tab, lallai da aiki, sai ki je ki zubo mini ruwan ai. Ta harare shi game da yin magana cikin shagwaɓa ta ce, kai ya Adam, wallahi ka cika shagwaɓa, wallahi ruwan ma ni zan zuba maka? Ya ce, ƙwarai kuwa, sarkin ƙiwuya. Ta yi tsuguno gabansa ta zuba masa ruwa, amma fa sai kawai ta miƙe ta take masa. Kinga, bar shi, taso mu ci abinci. Ta ɗago kanta ta kalle shi, amma ita sai kawai ta ji ta yi saurin janye idanunta saboda ba za ta iya ba. Bayan sun gama ne Adam ya miƙe ya kalle shi, ta kalle ta, ya miƙe game da cewa, sai kuma ina ka nufa? Ya ce, zan je wurin abokanai na ne. Sha'awa ta rausayar da kanta da idanunta. Kada fa ka manta, round 4 fa ina da lecture a school. Ya gyaɗa kansa, ba zan manta ba, sai na dawo. Kasancewar yau ce ranar da mahaifan Adam za su bar Najeriya zuwa ƙasar Spain. Shawarar nan da Daɗi ya yanke ya bayar na a bar shi a Najeriya domin su ƙara fahimtar juna tsakaninsu da Sha'awa, akan hakan ake. Sai dai shi ɗan bai san dalilin barinsa a ƙasar ba. A ɓangarensa dai ya yi bala'in jin daɗin hakan, domin ko ba komai zai samu damar kasancewa da Alero wacce a yanzu yake jinta a cikin ƙoƙon ransa. Babban magana. Shaƙuwa da nuna kulawa da juna tsakanin Adam da Sha'awa sai ƙaruwa take yi ba kaɗan ba. Hakan ne ya sanya take ƙara jin sonsa yana mamaye mata zuciya. Har wani lokaci takan ji ko dai ta faɗa masa abin da yake cikin zuciyarta ne, amma kuma sai wani shashi na zuciyarta yake mata gargaɗi akan kada ta zubar da ajinta, ta sa masa ido kawai ta jira ranar da zai furta da bakinsa cewar yana son ta. Alero kuwa tana nan kwance akan katifarta, bata ji bata jin daɗin jikinta. Adam ne ya shigo ɗakin yaye labulen. Yadda ya ganta kwance ne ya sanya ya saurin ƙarisowa cikin ɗakin, ya zauna kusa da ita, ya ta rairayo ta zuwa jikinsa, yana shafa jikinta gami da tambayar ta me ke damunta. Ita limse idanu ta ce, zazzaɓi ne ke damuna. Ya taɓa gefen wuyanta, akwai zafi rau, ya ce, tashi mu je asibiti a duba ki. Ta yunƙura da nufin tashi, ya ta rairayo ta zuwa jikinsa, ya manna ta a jikinsa, ya manna mata kiss a gefen kumatunta. Suka fito, sai wani lallaɓa ta yake sai ka ce wani kwai akan cokali. Ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga ta zauna, shi ma zauna suka shiga. Suna nan a gaban likita yana yi wa Alero tambayoyi tana ba shi amsa. Likita ya umarce ta da ta je ta yi fitsari ta a kawo masa test ɗin. Hakan da ta ji ne ya sanya ta ta ji gabanta ya faɗi. A kasalance ta nufi lab ɗin domin yin gwajin da likita ya sanya ta yi. Bayan 'yan mintuna kaɗan ya dawo da result ɗin, amma ta kasa buɗewa saboda zuciyarta da take dukan uku uku. Domin ita bata san wani mataki Adam zai ɗauka ba muddin abin da take zaton nan ya faru. Tana isa ofishin likitan nan kuwa duk gwiwanta a sanyaye. Ta miƙa wa Dr. Result, ya duba ya ga fuskarsa tana ɗauke da murmushi, ya dubi Adam. Adam da bai fahimci abin da Dokta yake nufi ba ya mai da dubansa ga Alero, sai ya ga ta sunkuyar da kanta ƙasa. Dokta ya ce, na ga kamar ba ku farin ciki. Adam ya ce, ni ban gane abin da kake nufi ba ne, Doctor. Dr. Johnson ya yi murmushi ya ce, ina nufin dai nan da wasu 'yan watanni za ka zama daddy. Adam ya ware idanunsa yana murmushi. Abinda Alero ta gani ne a ɗauke da akan fuskan Adam ya matuƙar bata mamaki. Domin ko a mafarki bata taɓa zaton zai farin ciki da samuwar cikin nan ba. Adam ya ma Dokta godiya har da ma kyauta. Ya rubuta musu magunguna game da basu shawarwari domin ita Alero ta samu isasshen lafiya. Suka yi ma Dokta bankwana cikin mota. Alero ta zauna ta yi jigum. Adamsu ya dube ta, ta ɗan yi tsaki ta kalle shi.
Saboda me zaki rinka damun kanki ne kina wani tunani? Ta ɗan yi murmushi kaɗan. Adam ya faka motarsa ya fito, tana raɓe a kafaɗarsa, lallashin ta yake tamkar wata 'yar bebi. Suka ƙaraso cikin ɗakinta, ta faɗa kan katifa, ta janyo filo ta ɗora kanta, tana ta ɗauko ɗaya kuma ta sa a ƙasa, ta rungume ɗaya a ƙirjinta. Cikin ƙanƙanin lokaci hawaye suka soma fitowa daga cikin kwarmin idanunta. Adam ya tsaya yana kallon ta, ta yi matuƙar bashi tausayi. Hakan ne ya sanya ya ƙara sagun katifar da take kwance, ya kai hannunsa yana shafa kitson kalbar da ke kanta, ya janyo filon da ta rungume ya ce, "Me zai sa ki rungumi filo bayan kuma gani a gabanki? Please ki daina yi mini wannan abin, ki daina asarar hawayenki." Ta kalle shi ta limshe idanuwanta. "Kukan me kike?" ya tambaye ta. Ta yi shiru. "Ki mini magana mana, kada ki tsayar in tayar mini da hankali. Kana son ka san kukan da nake yi na menene?" Ya gyaɗa kansa. Ta ce, "Kukan rabuwa da kai nake yi." Adam ya yi zubur ya miƙe tsaye ce, "Waye zai raba mu da ke? Waye zai raba ni da ke?" Ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Wannan bebin da nake tare da shi, na san shi zai zamanto silar rabuwar mu da kai." Ya durƙusa a gabanta ya janyo ta zuwa jikinsa, yana shafa bayanta yana lallashinta. Yana mata magana cikin yanayi na raɗa ya ce, "Wannan bebi bai isa ya raba mu ba, yanzu na fara son ki." Alero ta ɗago kanta ta kalle shi ta ce, "Ka tabbatar da abin da ka faɗa har cikin ranka hakan abin yake?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa haka yake." Wannan kenan daga littafin Tarkona Ya Kama. Littafin Libabatu Isa kuke sauraron wannan labari tare da ni na kuɗin Hamza. To wai shin ma wace ce Alero? To bari dai mu bi diddige mu gani yar ina ne, wace ce ita. Sai dai abin akwai wahala. Gashi motar namu baburka ne kuma man ma na ga kaman yayi ƙasa. To bari mu gani a wace wurin take in ba nisa ma ƙoƙarta. To da mun samu amsa, don haka za mu yi gaba don mu je mu samo cikakken labarin Alero. Ni dai na yi gaba, sai kun taho, ko da yake ba ma ku ba ku san ma wurin ba, to a nan bara ne. Don haka sai ku biyo ni zuwa jihar ɗin da kuma garin da ƙauyensu. Asalinsu su 'yan garin Anambra ne a cikin ƙauyen Bezu. Mahaifin Alero ya haɗu da mahaifiyarta ne a lokacin da ya wani zuwa ganin gida. Kasancewar shi shi ɗan Kano ne, a Kano yake zaune, ya auri mahaifiyar Alero suka dawo Kano. Suka dawo Kano da zama. Babu laifi, mahaifin Alero yana da rufin asiri, sai dai ba a ɗauki wani dogon lokaci ba bayan rabuwar shi da 'ya'yansa sai karayar arziki ta same shi. A hankali shagonsa ya fara ƙarewa, a haka suka ci gaba da manejin rayuwa. Lokacin da wannan iftila'i ya faɗa wa mahaifan duka, Alero bata wuce shekara wai bata wuce aji 3 a matakin karatu a sakandare ba. Kasancewar Alero tana da halittar jiki mai kyau ne, tana da masifar kyau, haka ya janyo take da tarin samari, duk inda ta shiga sai ta samu samari. Irin shigan da take yi ne ke ƙara janyo mata samari suna kai mata hari. Hakan kuwa yake sanyawa lokacin da ta yi irin wannan shigar sai samari su biyo ta su yi ta yayyame ta. A kwana a tashi aka ce asaran mai rai. Alero ta shiga cikin aji na 6 lokacin kuma kyanta da kyan dirinta suka ƙara fitowa, domin babu wani ɗa namijin da zai ɗora idanunsa. Ba wanda zai ɗora idanunsa akan Alero bai ji yana son ta ba, bai ji ta burge shi ba. Banda ne ɗan Hamza. Kasancewarsu ne sun kasance a cikin gidan haya, akwai wani maƙocinsu wanda suke tare da shi gida ɗaya. Ya yi matuƙar saka ma Alero idanuwa. Ranar wata Alhamis ne da ta fito da nufin zuwa school, Owanko yana zaune a ƙofar gidan ne, yana ganin Alero ya zuba mata idanu tamkar tsohon maye. Ta yi matuƙar tafiya da idanun tunaninsa. Kasancewar uniform ɗinta da ta sanya riga da siket ne, ya yi matuƙar kama ta, gashi nan kuma ɗan guntu da shi. Owanko ya haɗe wani busasshen yawo wai muƙut. Ya wuce ta maƙoshinsa, jikinsa duk kasala ya kama shi ta baibaye shi, ya nufo bayanta yana kiranta. Alero ta waigo ta kalle shi da manyan idanunta, nan take kuma jin duk tsikar jikinsa ta tashi wani irin yar. Ya dai daure ya ce mata, "Alero ‘'yan mata, school za a je ne?" Ta ce, "Eh."
Ta yi murmushi game da cewa eh. Ya sanya hannunsa cikin aljihun wandonsa ya ciro kuɗi mai yawa ya miƙa mata, ya ce, "Gashi wannan an shiga, sai ki ƙara ki break." Alero ta da ta ga kuɗin nan masu yawa ne ta ware idanu game da cewa, "Haba, wannan kuɗi sun min yawa." Ya ce, "A'a, sai dai idan kin raina ne." Ta ware manyan idanuwanta ta girgiza kanta ta ce, "Ka bari kawai, ba haka ba ne." "To ki ɗauki abin da za ki ɗauka, na baki." Ta ce, "To na gode, bara in tafi kada na yi latti." Ya ce, "Ok, sai kin dawo ko?" Ta juya ta yi tafiyarta. Misalin ƙarfe 4 na yamma ta fito daga ɗakinsu tana wanke uniform ɗinta. Jikinta ɗaure yake da wani ɗan ɓingilan tawul. Wanko yana daga gefe yana tsaye a bakin ƙofar ɗakinsa ya zuba mata idanu. Tana ɗagowa daga ɗan sunkuyon nan da ta yi kawai suka yi four eyes da shi. Yana kallonta sai ta ɗaga masa hannu. Ya yi matuƙar jin daɗin hakan. Cikin ɗakin sai ya koma ya ɗauko wata kujerar roba ya ajiye a bakin ƙofar yana kallon motsin nan nata har sai da ta gama abin da take ta shige ɗakin su. Alero ta fito da nufin tafiya gun mamarta da take sana'arta ta gasa masara a bakin hanya. Ya biyo bayanta, "Ina zuwa kuma?" Ta kalle shi tana murmushi, "Zan je gun mama." Ya ce, "Ok." Shiru suka yi na wasu 'yan daƙiƙu, ya biyo baya daga can kuma Owanko, "Ya kamata ki bani phone number ɗinki fa don mu riƙa gaisawa." Ta ce, "Ai bani da waya." Ya ce, "Ban gane baki da waya ba. Kina nufin ki ce duk haɗuwan nan taki baki da waya?" Ta yi murmushi game da gyaɗa masa kai. Ya ce, "To idan an jima zan siyo miki waya." Ta yi bala'in jin daɗin hakan ta nufi gurin mamarta zuciyar ta fal da farin ciki. Alero kenan sarkin samari, domin ko a gun sana'ar mamarta suna samun ciniki a gun samari, domin wasu suna tsayuwa ne ma su sai masara domin su yi magana da ita. Ƙarfe 8 na dare Alero da mamarta sun dawo gida. Owanko yana zaune ƙofar gida ya ce ma Alero yana jiranta, ta ce ga ta nan zuwa. Tana shiga cikin gida bata jima ba ta fito, ya ce, "Ga wayar na kawo miki." Ta sa hannayenta ta karɓa ta riƙe ƙugunta game da kaɗa idanunta ta ce, "Wai da gaske kake?" Ya ce, "Au, kina nufin da wasa nake miki da?" Ya ɗan yi murmushi ya miƙa mata waya cikin kwalinta, jikinta har kirma yake yi. Take ta buɗe waya, tana buɗewa ta ga Nokia X2 red color. Ta ce, "Wow, na gode sosai." Ya ce, "Babu godiya tsakaninmu. Kawo ki gani na nuna miki yadda ake amfani da ita." Nan take fara nuna mata yadda za ta yi amfani da ita, ya saka mata lambar shi. Alero ta amshi waya tana murna. Ta shiga cikin gida, sai kuma bayan nan ta samu mintoci da shigan gida. Tana shiga ko sai ya shiga, domin yana gudun kada matarsa ta gan shi. Haka Owanko ya ci gaba da yaudaran Alero yana tura mata kuɗi mai yawa duk ta hanyar da zai yi cikin akawun ɗinta na waya. Ranar wata Lahadi bayan an tashi daga coci, Owanko ya kira Alero suka ɗan keɓe gefe guda daga can bayan cocinsu. Alero ta ce, "Menene ne? Na ji ka ce kana son ganina." Ya mata wani mayaudarin murmushi game da sa hannunsa ya shafi saman kanshi ya ce, "Ki zo mu je, akwai wata kyauta da nake so na baki." Ta ɗan tsaya jin kaɗan tana nazari, daga bisani ta ce masa, "To mu je." Wata hotel suka nufa da ita, ya kama ɗaki, ita ma kawai tana biye da shi ne bata sani ba. Ya murɗa ƙofan ɗakin suka shiga, ya mai da ɗaki ya rufe gam. Alero dai tana tsaye, ya ce, "Ki zauna mana." Ya nuna mata gado, kamar dai ba za ta zauna ba sai ta zauna. Shi ma Owanko ya nemi guri kusa da ita ya zauna. Ya mata murmushin yaudara, ya riƙo hannunta yana ratsa yana shafa hannunta. Alero ta ja hannunta game da hararsa, ya jefe ta da wani shegen kallo wanda ya janyo mata duk ilahirin jigirta tsigar jikinta ta tashi. Owanko ya fara kai hannunsa yana taɓa Alero game da shirya mata mayaudaran kalmomi na soyayya na ƙarya, har cewa yake yi saboda yawan tunaninta ko bacci baya iya yi. A lokaci guda cikin sauƙi ya samu ta mallaka mishi kanta, amma ta sha matuƙar wahala da zafi ba kaɗan ba, saboda kasancewar shi ne namijin na farko da ya taɓa saninta matsayinta na ‘ya mace. Lallai ya sha garaɓasa. Duk da cewa a baya can ta taɓa yin soyayya da wani saurayi wai mai suna Jezi, amma duk iya soyayyarsa bai taɓa samu ta mallaka masa kanta ba, sai dai su yi ta soyayyarsu ta 'yan rungume-rungume da 'yan shafe-shafe. To ga dai nan ta bayar.
Bayan sun da cikin hayyacinsu ne Alero ta yi jigum, ga alamun son kuka take saboda azabar zafi da raɗaɗi da gaban take mata. Owanko ya zauna kusa da ita yana lallashin ta, ya ɗauko kuɗi mai yawa ya bata a matsayin su ne kyautar da zai bata. Lokacin da ta koma gida mamanta ta lura da yanayin da Alero ta shiga, hakan ne ya sanya ta ta zaunar da ita tana tuhumanta. Da farko ta ki faɗa mata gaskiya na abin da ya faru. Ganin ba ta da niyyar faɗa ne ya sa maman ta ɗauko wuƙa ta ce muddin bata faɗa ba za ta yanka ta. Hankalin Alero ya matuƙar tashi ganin yadda mamanta ta sa manya-manyan mazaunan nan nata ta tare ta, ta shaƙe ta. Nan take ta ji tana kakarin mutuwa kuwa. A cikin shekar murya ta ce, "Zan faɗa miki mama, please." Sannan maman ta ɗaga ta da ta ce, "Faɗa mini, waye ya miki wannan wulaƙancin?" Alero tana kuka ta ce, "Owanko ne." Mama ta ce, "Hey Jesus, wani Owankon?" Alero ta ce, "Na nan gidan nan." Mama ta ce, "Tab, ai ko yau za a yi wulaƙanci a gidan nan." Ta fita a fusace ta nufi ɗakinsa. Ta yi sa'a matarsa ba ta nan, shi kaɗai ne. Yana ganin maman Alero gaban shi ya faɗi, ce, "Madam, lafiya?" Ta ce, "Ban sani ba, mara mutunci shege." Ganin tana haya gaga ne ya sanya ya fito daga ɗakin ya ce, "Mu je daga waje." Maman Alero ta ce, "Ba inda zan je sai mutanen gidan nan sun fito sun ji irin rashin mutuncin da kai mana da kuma cin amana da ya kai mana." Bai jira ba ya yi jin wani abu ba daga bakin maman Alero ya yi waje. Hakan da ya gani ne ya sanya ta bi bayan shi tana zazzaga mishi ruwan bala'i. Ai kuwa duk wani ɓoye-ɓoye ba zai yi maka ba, domin babu makawa duk garin nan na Kano sai kowa ya ji abin da kai wa ‘yata, kuma ku sani kotu ce kaɗai za ta raba mu da kai. Hakan da ya ji ne ya sa in tana faɗa ya ɗaga masa hankali. Bai san lokacin da ya sulale ƙasa akan gwiwarsa yana ba ta haƙuri ba, domin ya san halin matar shi da masifa. Muddin ta ji wannan maganar bai san bala'in da za a yi ba. "Please mama, zan baki kuɗi ₦50,000, bana son kowa ya ji wannan maganar, zan siyo mata magunguna gudun kada ma ciki ya bayyana. Mama, I am sorry." Tsautsayi ne ya gifta. Wanko ya ɗora hannunsa a kan shi yana kiran "Jesus, Jesus, please madam." Maman Alero ta yi shiru na wasu ‘'yan daƙiƙu, daga bisani ta ce shikenan, ta amince za ta amshi kuɗin. Wanko ya ji daɗi sosai. Jikin shi na kirma ya ɗauko kuɗi ya bata ₦50,000. Maman Alero ta shigo gida, tana ganin maman ta zabura ta tashi saboda tsoron abin da mama za ta mata. Mama ta lura da haka, guri ta samu ta zauna ta kira Alero, ta matso kusa da maman, gwiwarta a sanye, ta durƙuso gabanta. Mama ta sa hannu ta janyo ta jikinta, a zaton Alero wani dukan za ta yi mata, na haka a tsorace take. "Mama, please, please." Maman ta ce, "Ki shiru, duk wannan abu da ya faru ba matsala ba ne, dama yaren mu haka al'adarsu take, kafin mace ta yi aure sai ta san namiji, to don haka ki ci gaba da kula shi in dai zai baki kuɗi. Kar ki damu, in dai da kuɗi kawai ki ci gaba da bashi, kin ji ko?" Alero ta ɗaga kanta ta dubi mama, hawaye na zuba daga idanunta. Mama ta sa hannu ta share mata hawaye game da yi mata murmushi. "To tashi ki je ki wanka, idan an ji mama zai kawo miki magani ki sha, kin ji ko?" Tun daga wannan lokaci shikenan sai Owanko suka ƙulla shi da Alero suka kulle abinsu. Haka zai ci gaba da ɗibanta kamar me. Wani lokacin ma ko makaranta idan aka tura ta to ba za ta je makaranta ba, sai dai ta yi wajen shi ya ɗauke ta su je su yi ta sharholiyansu. Haka ya ta ɗibanta kamar me, ya ba ta kuɗi, ko da yake abin da ta ce tana so shi yake mata. Wannan kenan taƙaitacce ɗan tarihin Alero. Daga nan ta fasa garɗi. To shi kenan, mun dawo labarin littafin Tarkona Ya Kama. Alero ta ɗago kanta ta dubi Adamsu gami da share hawayenta ta ce, "Wannan shine ƙaddarar rayuwa da ta afka mini, amma duk da haka ina so in aure ka. Shin za ka iya aure na?" Ta kalle shi, fuskanta tana ɗauke da tsananin mamaki, ta ce, "Na san ba za ka aure ni ba." "Kamar yaya ba zan aure ki ba?" Ta ce, "Saboda matsayinka na Bahaushe, ga ka kuma Musulmi, ni kuma yare kuma Kirista." Ya yi murmushi game da girgiza kanshi ya ce, "Kada wannan ya dame ki. I promise to you zan aure ki muddin zaki aure ni." Alero ta yi murmushi game da gyaɗa kai ta ce, "Na amince zan aure ka." Adam sai ya murmushi Ya rungume ta gamgam a jikinsa yana shafa gashin kanta. A wannan lokaci Alero da Adam suka ƙulla alkawari mai ƙarfi tsakanin junansu. Yammacin ranar kuwa yau ne Sha'awa tana zaune tana kwance kan gado da take ɗakinta, babu abin da take sai tunani, ta saka wannan ta kwance wannan, ta rasa samo mafita sakamakon son Adam da yake ƙara mamaye kowane lungu da saƙo na cikin zuciyarta. Kamar daga sama ta gan shi tsaye cikin ɗakinta. Ta yi zubur ta tashi zaune game da ce masa, "Lafiya, mai ke faruwa da zaka shigo min ɗakina?" Ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Wallahi daɗina da ke baki waye ba, har yanzu kanki cikin duhu yake, kin zura kanki a tukunya." Ta ce, "Ba damuwa, na ji, ko me za ka faɗa ka faɗa, ni dai ka fice min daga ɗaki." Ya ce, "Shi kenan, haka kika faɗa?" Ta gyaɗa kanta alamar ya ce, "Ok, na fita, ai za ki fito falo ki same ni." Ba da jimawa ba ta sauko daga kan gadon da take kwance ta nufo falo. Adam na zaune a yana daddanna wayar hannunsa, yana jin tana mishi sallama amma ya share ta tamkar babu kowa a falon. Ta ƙarisa isa gun da yake kwance, wayar da yake amfani da ita ta ƙwace wayar din. Adam ya saurin ɗago kan shi ya kalle ta ya ce, "Saboda zaki me zaki mini haka?" "Haba ya Adam, kana fa ji na ina maka magana amma sai ka ki amsa haka share ni." Ya ɗan harare ta cikin wasa ya ce, "Yanzu har kin mance da abin da kika ce min dan na shiga ɗakin ki?" Ta kaɗa idanuwanta ta ce, "To meye ne dan na ce ka fita min a ɗaki?" "Babu komai, please bani wayata." Sha'awa ta ji haushi ta mika masa, can kuma ta koma kujera ta zauna gami da yin tagumi. Hakan da Adam ya gani ne ya ji babu daɗi, ya ji ta bashi tausayi, dan haka ya taso daga gun da yake ƙaraso kujeran da take. "My sister, meye ne? Ba dai kin yi fushi ba? To please kada ki fushi da ni, da Allah ki min murmushin nan ko zan ji sanyi a zuciyata." Hakan ya sa Sha'awa ta ji wani bala'in daɗi ya kama ta, domin a tunaninta ko shi ma Adam ya kamu da santa ne. Nan take ta wani ƙara shagwaɓe masa, shi dai haƙuri ya shiga bata. Daga bisani ta ce, "Shi kenan, komai ya wuce. Drinks nake so mai sanyi ki ɗan kawo mini, kin ji?" Sha'awa ta tashi a yangace ta nufi fridge, ta je ta ɗauko masa ta kawo mishi tare da kofi na glass, ta tsiyaya masa a ciki ta miƙa masa, sannan ya amsa yana mata murmushi. Ya cire kof ɗin ya ajiye akan center table. "Wai ni baki da saurayi ne Sha'awa? Ban taɓa jin kina maganar soyayya ba." Ta harare shi. Adam ya yi dariya ya ce, "Baki da shi ko?" Ta ce, "Ni dai lokacin samarin ne ba ni da su, shi yasa bana sauraron su." Adam ya ce, "Ki faɗi gaskiya dai, ko dai babu ne?" Ya faɗi haka ne yana dariya. "Ka faɗa dai abin da yake ranka ne ko? In za ka faɗi abin da yake cin ka ma gara ka faɗa." Ya sake yin dariya cikin zoliya ya ce, "Ko dai baki da farin jini ne?" Sha'awa ta yi zubur ta miƙe tsaye game da yin magana cikin tsiwa ta ce, "Wallahi ka faɗi son ranka ne, ba dai ni ba. Yau ni da maza suke biye da ni, duk inda na shiga sai na samu saurayi, samari sun liƙe mini." Ta faɗi hakan ne tana hararansa game da murguɗa baki. Ya ce, "Wannan tsiwa dama haka kike da tsiwa ne Sha'awa? To yi haƙuri da Allah, kada in ji ki rufe ni da duka." Wayar hannun shi ta yi ƙara, Lawansi ne ya kira shi, ga sunan suna jiran shi. Ya ce, "Ok, ga ni nan zuwa, ku bani 2 minutes." Adamsi ya ce, "Sarauniyar 'yan tsiwa, ni dai zan tafi sai na dawo, ki tanadar mini da abu mai daɗi kafin in dawo." Ta ce, "Inda ka je, in dai ka je ka daɗe babu abin da zan tanadar maka." Adam sai murmushi ya ce, "Shikenan, ba zan daɗe ba sister." Sha'awa ta ji haushin hakan da ya kira ta da shi, sai kawai ta ji so ta yi ta ji ya kira ta da wani irin sweetie ko kuma makamancin haka. Adam ya yi murmushi ya fice, ta bi bayan shi da kallo, yana matuƙar burge ta. A duniya ba ɗa namijin da take jin yana burge ta kuma tana son shi tamkar ranta irin Adam. Sha'awa ta mayar da kanta ne ga kujera ta limshe idanunta tana jin wani masifar son na kwarara a cikin ƙoƙon zuciyarta. Adam ya fito ya tarar da Lawansi da Musti zaune suke akan mota, kowanne ya daɗe kunnensa da earphone, kowanne cikinsu sauti yake sha. Sai da ya sanya hannunsa ya cire earphone da ke sanye a kunnen Musti da Adamsu ya ce, "Kawai sai ku zo ku yi ta shan kiɗa, sai magana nake amma ba ku son magana." Lawansi ya ce, "Sorry, kai ne ka bar mu a nan zaune, wai me kake a cikin gida ne sai ka ce wani mace?" Adamsu ya "Ina son tare da wannan ƙanwar tawa 'yar rigima yanzu ina kuka nufa?" Musti ya kalle shi ya ce, "Ba mu gane me kake nufi ba." Adam sai ya kuma cewa, "Ina za ku je?" Lawan sai ce, "Mun fito ne yawon ganin gari, shine muka ce bari mu zo wajen ka."
Adamsu ya ce, "Ni ba zan je ba, gun Alero zan je." Lawansu ya ce, "Kai, amma dai ka ji kunya, a ce kai baka da gun zuwa sai gun waje wata Alero da safe gunta, da daddare gunta." Ya ce, "Kai, amma dai ka cika damuwa wallahi. Ka ji kunya ba kaɗan ba." Adamsu ya murmushi ya ce, "Kanku dai ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Ku tafi inda za ku je, ni babu inda zan je, inda nake ganin zan samu kwanciyar hankali nan zan je. Ni kaɗai na san ni'imar da nake kwasa a gurin bebin nan." Lawan ya ja wani dogon tsaki ya ce, "Musti, zo mu tafi da Allah, ka share wannan gayan. Tunda ya nisa baya jin kira." Suka shige motar su game da tafiya suka baɗa masa kura. Adamsu ya girgiza kansa yana murmushi, shi ma motarsa ya nufa kai tsaye ya nufi hanyar hotel ɗin da yake. Ya faka motarsa ya fito daga ɗakin nan yana ɗaga labule ya faɗa ɗakin nata ya hango ta kwance irin yadda ya saba iske ta. Hakan ne ya sanya ya ƙarisa cikin ɗakin ya nufi gun katifar da take kwance ya zauna cikin wurin nan cikin huɗu ya tarairayo ta tashi zaune ya tambaye ta me ke damunta. Ta nuna masa marar ta, yace, "Marar kike ciwo?" Ta ce, "Eh." Yace, "Okay, tashi masa ki wanka mu je asibiti." Ya ɗauko mata tawul ta ɗaura bayan ta cire kayan jikinta ta nufi toilet, shi kuma ya kwanta akan katifar yana duba wata mujalla na turanci bai ɗauki bata ɗauki wani lokaci ba ta fito. Adamsi ya janye mujallar da yake karantawa tsira mata idanu, zuciyarsa cike da sha'awarta. Ya tashi daga kan katifar ya riƙo ta domin ya taimaka mata ta kwanta a katifan, ya ce yana zuwa. Abinci ya samo mata mai rai da lafiya da kaza da ruwan ti da kuma wainar kwai, ya ajiye kayan abincin gabanta ya ce ta tashi ki ci, tashi ki ci abinci sannan ki karya domin ki samu ƙarfin jiki. Wannan bebin nawa yana wahalar min da ke sosai. Alero ta yi murmushi game da yin magana cikin shagwaɓa ta ce, "Ba na jin daɗin baki na." Ya dube ta ya tsura mata idanu wadda suke matuƙar raunana mata duk wata kafofi na jikinta muddin da ya mata wannan kallon. "Bari ki gani, na ga alama sai na miki ɗura sannan zaki ci." Alero ta sake yin murmushi. Adamsu ya zauna a ƙarshen kafet ɗin nan na ɗakin ya janyo ta zuwa jikinsa yana bata wainar ƙwai yana mata wani kallon soyayya na salon shi mai dulmuyar da ita a cikin ƙaunar shi. Da haka sai gashi ta ci abinci mai yawan gaske, sai da ya ji ta yi gyatsa ya ƙyale ta ya shiga shafa gashin kanta ya ɗauko mata kayan da za ta canza. Ya cire tawul ɗin da ke jikinta, nan kawai ya ji tsigar jikinsa na tashi sakamakon wani yanayi da ya ji ƙirjinta da ya bayyana ne suka daɗa cikowa ruɗu-ruɗu. Ya janyo ta jikinsa har wani girma yake yi ya ɗora ta katifar, ita ma kuma duk da bata da lafiya ta nuna masa jarumtakarta, ta yi masa duk wani irin salo da ya kamata wadda zai ruɗar da shi. Nan fa suka fita daga hayyacinsu gaba ɗaya. Sai da suka gama masha'arsu suka samu nutsuwa ta sake sabon shiri suka tafi asibiti. Dokta ya duba ta kamar yadda Adamsu ya buƙaci a duba masa lafiyarta sosai bayan sun samu baya son ta samu wani matsala a wannan cikin. Dokta ya bi umarnin Adamsu domin kowa duk binciken da ya mata an yi mata, ya ba su shawarwari tare da ba su magunguna. Suka dawo hotel ɗin da ya sauke ta, ya ba ta magani sannan ya kwantar da ita ya ce zai je gida ya dawo. Adamsu yana dawowa gida kuwa ya fara shiga shashin shi ya wanka ya fito zuwa shashin su Sha'awa. Zaune suke a falo tana yi wa Goggo kitso. Adam ya sallama ya shigo falon tare da ba su musu wani irin dariya. Ya nemi gu ya zauna game da ɗaukar remote ya riƙe yana canza tashar receiver. Adam sai ya kalli Sha'awa yana murmushi ya ce, "Goggo, wai haka zaki ba wa yarinyar nan kanki tana miki kitso? Ina ta iya kitson?" Sha'awa ta kalle shi ta harare shi. Goggo ta ce, "Ai ta iya Adamu, sai dai idan so kake ka tsokane ta, to ni ba ruwana." Sha'awa ta ce, "Goggo, rabu da shi, ai dama shi komai sai ya kushe." Ta yi magana ne game da zumburo baki ta ce, "Ni dai kai dai ka san wacce za ta baka abinci." Adam ya ce, "A'a, yi haƙuri." Faɗar hakan ne ya yi daidai da gama kitson da ake ma Goggo. Ta tashi ta bar musu falon ta nufi kicin. Adamu ya langwabar da kai game da yin magana cikin yanayin rarrashi. "Please my sister, dan Allah ka mini." Ta ce, "Ni dai ban maka abinci ba." Ya langwabe ya ce, "Haba my sweet sister." Sha'awa ta ji daɗi har cikin ranta sosai, domin haka ta tashi a kasale ta kawo masa abinci. Ka yi sa'a, domin dai da ka kai dare ba za ka tarar da shi ba. A'a, yi haƙuri. Ta je kicin ta haɗo masa abin da zai buƙata a gun abincin ta kawo masa. Allah sarki.
Wannan kenan. Idan haka ne ma zan dakata a nan kafin su gama abin da suke yi. Ni ma zan je in ga ta masoyiyar, kana nema na sai abinci na na huta. Don haka nake muku fatan alkhairi, kuma nake sai mu haɗu a littafi na gaba. Tarko na ya kama littafi na biyu.